كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Umdatul Ahkam, littafin da ke ɗauke da tataccen zantukan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ake gabatarwa a duk ranar Sabat tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban Madrasatul Tahfizul Qur'an Tsageru kuma shugaban Madrasatul Tarbiyatul Islam wa Qira'atul Qur'an Tsageru, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
سبحان الله العظيم.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
Sai 'ya'yan itacen ga wanda ya mai kyauta, to amma ya saye su suna akan iccen, idan ba su wuce, misali mu ce idan ba su wuce buhu 5 ba, ina ba ta mun gane, idan ba su wuce buhu 5 ba. Amma in sun wuce buhu 5 ko abin da ya kasa da haka, amma in sun wuce to kaga kenan sai an ɗebo su duka an yi ciniki. Allahu a'lam. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce: man ba a nakhalan, duk wanda ya sayi iccen dabino, shine nakhalan, icce na dabino, faqad ubbirat, kuma lokacin da ya saye shi an riga an yi kilili, shi mai shi ya riga ya yi mai kilili. Abinda ake ce mai kilili kamar wani abu ne da Larabawa suke yi ma dabino don ya ya'ya da yawa, sai su hasa wannan dabinin, su ɗebo wancan, sai su hasa su sa wurin wannan. Ma'ana dai kamar suna son Now, kamar suna ɗebo wani abin ne su sa, ko su ɗebo wani nau'in dabino da suke cewa, ko wanda kusan aka sa kamar wata barbara barbara ce ake mai da zai yaya da yawa. To idan sun riga sun yi wannan abin, sai mutum ya zo ya sayi iccen dabina, kun ga icce ya saya ko? Kuma lokacin da ya saya, shi wannan wanda zai sayi da iccen dabina na ya riga ya yi wannan kilili ɗin. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa samaratuhu lil ba'i. To ƴaƴan iccen, ƴaƴan wannan iccen, to yana ga shi wannan wanda ya sai da wannan dabina. Su ƴaƴan dabinan suna ga wannan wanda ya sai da dabina. Ina ba ta mun gane, ba wanda ya saya ba, tunda shi dama iccen dabino ya saya. Shine sai manzon Allah ya ce: illa an yashtari al mubta'u, sai fa idan shi mai saye ya riga ya yi sharaɗi, ya ce to ni wa da 'ya'yan fa na saya duka ya kilili. Amma idan bai ce ba, to a nan wurin babu maganar a ce mashi in ya ba magana a ce na shi wanda ya saya ne kenan, kawai iccen ya saya. Ina wata mun gane, ba magana 'ya'yan wannan dabino ke da wannan ke. Aka ce wani Muslim, a ruwayar Muslim kuma, a cikin ruwayar: manibta a abdan famaluhu lillazi ba'ahu illa an yashtari dal mubta'u. Manibta a abdan, duk wanda ya sai bawa, to famaluhu, ita dukiyar nan ta wannan bawan, lillazi ba'ahu, To ta wannan wanda ya saida shi ce, ta mai shi ce na farko wanda ya saida shi. Illa an yashtada al-mubta'u, sai wa idan shi wanda zai saya yayi sharadi, ya ce duk abin da ba wanda ke da shi wani ne. Ina ba ta mun gane. Amma idan bawa ne yana da dukiya, dama bawa ne da yake zuwa yana nemo kuɗi yana da ita, to idan ka sai da wannan bawa to shi kenan. To wannan dukiya wanda bawan kawai ka je ka sai da shi ya tafi. Saboda shi bawa kamar matsayin wani abin neman kuɗi ne naka, ko wata mota ce taka, ko wani jaki naka wanda kake amfani da shi misali ya neman ba kuɗi. Kaga ba ka yi ba ka zuwa ka sawo mota ka zo in ka saida ta haya ce, ka nemi kuɗi da ita, ka nemi kuɗi da ita, in ka tashi saida ta sai ka ce to yanzu ga kuɗinta da ta nema za ka haɗa wa mai saye. Kaga ba za a yi haka ba ko? To shi ba haka bawa yake, shi kamar wani abu ne da ake amfani da shi a nemi kuɗi. Shi yasa ya halatta in kana da bawa ka ce ka je ka nemo min kuɗi wanda zan yi kaza, ya je ya nemo kuɗi kuma ya baka. Wannan ya halatta. Shi yasa kaga shi bawa galibi shari'a bata kallafa mashi abin da ta kallafa ma ɗa ba, dan shi bai da lokacin shi nashi na kanshi 100%. Shi yasa ko laihi yayi sai a mai raba hukuncin na ɗa, in yayi zina sai a mai raba hukuncin na ɗa, shi ba za a yi mai maka maɗa cikakke. Shi yasa in kuma kana da bawa aka ce an yi aure da shi, to shi wannan ko ƴaƴan ba wani wannan bawan ba ne ba, a'a na mai wannan bai wanne, shi ya zama kamar wani bunsuru ne da ya barbara kawai mai abin da ke da shi. To shi yasa ita bauta wani abu ce wanda kusan take kaskantar da mutum, wato bai kai daraja ta mutum wanda yake da ba. To kaga a nan wurin idan ka sai bawa ko idan ka sai da bawa, to abin da ke gare shi na dukiya to duk naka ne, shi wannan bawan kaɗai ya saya. Ina matan mun gane. Shi kuma wanda ya saya shi bawa kaɗai ya saya, kai ma bawan kaɗai ka sai da, amma ban da dukiyar da yake da ita. Da haka kenan kamar shi a ruwayan Muslim ya yi daɗi ne akan wannan, illa an yi sare muta'u, sai wani lokacin da shi wanda zai saya ya yi sharɗi ya ce to ni wa zan sai bawan nan da duk abin da ke gare shi ya mallaka. To in ka ce ka yarda shi kenan, in ka ce a'a kai dai ka sai bawa kaɗai, to sai ku samu matsaya sai ku yi. To wannan shi ne sharaɗin da zai zanna akan cinikin da kuka yi. Amma kawai sai ka zo ka sai bawa, sai bayan ka saya kuma sai aka ce ai wannan bawa ba ya tara kuɗi wajen 100,000. Ce a to ai ne kuɗi ai na bawa ne, a faɗo shi da abin shi. Ce a ai kai bawa ka saya kawai. Kaga ko ka ja rigima, wannan rigima ba ta da tasiri. Da haka dai ka'ida shi ne a lokacin da ake cinikin bayi ɗin, to in ka sai bawa, bawa kaɗai ka saya, banda abin da ya mallaka. Wannan ƙari ne akan abin da aka yi na ko hadisin baya wanda ya magana cewa wanda ya sai dabino kuma an riga an ba dabinon kilili, to 'ya'yan na wanda ya saida ne, sai dai idan an yi sharaɗi cewa to kai wannan dabinon da ka saida mana 'ya'yan wa duk da 'ya'yan na saya, duk da ka mai kilili, duk da 'ya'yan na saya. To in ya ce eh to na yadda, to shi kenan, kaga wannan ba wani maganar ja. Wannan ire-iren waɗannan hadisan sun shahi larabawan da ya kai tsaye, tunda munan galibi sai dai mu haɗu kililin amma ba mu san yadda ake yin shi ba, tunda ba al'adar mu ce ba shuka dabinan ba duka. Galibi nan ba mu da dabinan da muke shukawa har mu sai da zuwa wasu wurare. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah madaukakin sarki ya ƙara masu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce, man ibta'a ta'aman, duk wanda ya sai da wani abinci, a duk wanda ya sayi wani abinci, fala ya bi'uhu hatta yastawfiyahu, Kada ya kuskure ya sai da wannan abincin har sai wannan abincin ya zo ga hannun shi. Idan ka sai wani abu, wani abinci na sai da, to kada ka kuskura ka sai da shi sai ya zo ga hannunka. Kada kawai ka saya wurin wannan kuma sai wani ya zo yana so kuma sai ka ce kai ka sai da mai, kai baka amshe shi ba, to kakkai haka. Wa fi lafzin, a wani lafazin kuma, hatta ya qabidahu, har sai ya amshi abin, sai ya amsa. Aka ce wa Ali bin Abbas misluhu, kuma har yanzu akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake kwatankwacin wannan hadisin. To kaga a nan wannan hadisin akwai maganganun malamai, musamman malaman mazhaba sun yi maganganu dangane da wannan hadisin. Yanzu idan na sayi wani abu ba zan saida shi ba sai ya zo wurina. Magana ta farko ta Hanafiya da Shafi'iyya, wato Imamu a mazhaban Shafi'iyya da kuma Hanafiya, su sun te cewa duk ma abin da ba wai abinci ba, ko ma mai ka sani, duk abin da ka saya to ba za ka saida shi ba sai in ya zo, in ya zo hannunka, ko ma mene ne. Hanafiya da Shafi'iyya su haka suka tafi cewa duk abin da ka saya ko ma mene ne, ko abinci ne ko ba abinci ba ne ba, to kuma ba za ka je ka saida shi ba kuma sai in kai ka amshe shi tukun. Yanzu ya zo hannunka ka amsa, to kana da ikon kuma ka saida shi. Amma ba ka zo, bai zo hannunka ba, to ba za ka saida ba. Su kuma Malikiya duk da suna da maganganu guda biyu, amma dai wanda ya shahara a cikin Malikiya ita ce ba komai ba ne wake ba a saida. Su sun te kan cewa a'a, shi abinci ne kawai za a yi ma wannan, abinci ke da wannan, abinci kawai ke da wannan. Shi ma abincin ba kowane ba, sai wanda ake aunawa, sannan kuma ake awo kuma da sikeli. Kun ga akwai bambanci tsakanin awon tiya da kuma na sikeli ai ko? To in aka ce kailin, ana nihin awo da ake yi da tiya ko wani kwano a ɗiba a zuba. Idan aka ce wazinin, ana nihin awo da ake da sikeli a auna nauyin abu a saida shi. To su a Malikiya sun te kan cewa duk abin da za ka saida, in ka saye shi to kakka saida shi sai idan ya zo ga hannunka. Amma shi wannan abin abinci kadai, abinci kadai, shi ma abincin wanda yake na awo ne, na awo da tiya ko kuma na awo da sikeli, shi kadai suke da wannan a Malikiya kenan. Da haka kana iya sai da abu bai zo ga hannunka ba, ka saya bai zo ga hannunka ba ka saida. Ina ba ta mun gane, in ba abinci ba ne ba, o shi ma abincin in ba na awo ba ne ba, kila kawai kirgawa ake kamar batir, kaga shi batir ai ba auna shi ake ba ko ƙwallon tarki, kaga shi wannan sanan ne, an san 100 ko 200 ko 50, kaga da an san su. To su a Malikiya wannan in na sayo ba dole sai na ɗauke shi ba, dole ya zo ga hannuna ba, ina ai sai da shi na riga na saya, shi wanda zan saya na sa mai kuɗin shi, ko ba nan yake ba misali, ya ban nan ba akawun na sa mai kuɗin shi a banki, amma bai ma zo ba nan ma na gan shi, ina da iko in je in sai da abuna kuma. A Malikiya kin da kun ga wannan ba abinci ba ne ko, amma abinci wanda ake aunawa, gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, wake, waɗannan abubuwan su ba za ka saida su ba a malikiyance sai idan ka sai da su zo hannunka. Amma daga can na sayo abu daga Giwa buhu kaza, kuma can sai in saida shi kamun ya zo nan ban gan shi ba, ko ban riƙe shi da hannuna ba, ko bai zo wurina ba, to wannan a Malikiya baya halatta. Ina ba ta mun gane. To amma su Hambaliya abin da suka ce, su abin da suka ce duk abin da za a yi kowane abu ne, babu bambanci tsakanin abin da yake abinci ne ko ba abinci ba, in dai na awo ne, in dai na awo ne, to ko abinci ne ko ba abinci ba ne ba, su sai wannan ƙa'ida shine sai ya zo hannunka.
Kun gane bambancin? Su kowane da abin da ake aunawa da tiya da abin da ake aunawa da sikeli, to duka sai ya zo hannunka kana. Su a Hanbaliya kenan. Su wannan da abinci da abin da ba abinci ba. Su kawo Malikiya ta suka yi abinci kadai, abin da ake aunawa abin da ya shayi abinci kadai. Su kuma Shafi'iya da Hanafiya suka ce a ai komi ba komi, su duka suka ce da abinci da abin da ba abinci ba, da abin da ake aunawa da abin da ba aunawa ake ba, duka sai ya zo hannunka. Ba za ka saida shi ba sai ya zo hannunka, ko ba za ka saida shi ba sai ka amshe shi da hannunka. Su a Shafi'iya kenan da Hanafiya. Su Malikiya suka ce a wannan ya shahi abinci ne. Hujjar su suka ce wannan hadisin da muka karanta. Ina ba ta mun gane. Su kuma Hanabila suka ce a su in dai abu ne na awo da ake aunawa da wani mudu, ko abu ne na awo da ake auna shi da sikeli, ko abin da ake kirgawa, yau hada abin da ake kirgawa, au addin, ko ake kidda, ko ake kididdiga shi, ko a kidaya shi, au bi sifatin, ko kuma a siffa ce ake. To su wannan duka sun te kan cewa a Hambaliya to wannan abin sai ya zo hannunka za ka saida shi, ba za ka saida shi ba haka. Ma'ana na wannan hadisin da aka ce manibta ta'aman fala yabi'u hatta yastawfihu, to su ya shahi komi. Su ko Malikiya suka ce kawai ta'am aka ce abinci, shi ba abincin ba kowane abinci ba wanda za a auna ala wazanin aw kailin, ta awo ne na sikeli ko kuma ta awo ne na mudu. Wallahu a'lam. Maganar galibi tunda mu nan Malikiya muke yi, shi yasa za ku ga malamai sun hirin jayar da maganar da Malikiya ta yi, cewa ba za ka sai da wani abu ba na abinci da ka saya har sai ya zo hannunka, musamman abinci wanda yake na awo, auna shi ake yi da sikeli ko kuma auna shi ake yi da mudu. To amma ka iya sai da wani abun da shi ba auna shi ake ba kuma sanannen abu ne. Shi ne na muku misali kamar batir. Batir ne ka sau katan guda, tun da kana sai da kullum ka san katan guda koko, sai ka sawo shi, to bai kai ga zuwa wurinka ba sai kuma wani yana da buƙata shi, da Allah ina son batir, tun da kai kila kana da katan biyu ko uku, ina son da Allah ko katan ɗaya ka bani. To ina da katan guda amma bai ma kai ga zuwa wurina ba. Shi to da Allah ka sai da ban shi mana. To kaga a malikiyance wannan ya halitta ka saida shi, ina ba ta mun gane, sai ka saida, saboda kaga ai shi batiri sananne ne, bai da buƙata a ce bari a auna shi a ga nauyin shi ko a ga yawan shi ko wani abu kamar haka. Wato wani dai abu sananne wanda baya babu rudu cikin saida shi dan bai zo wurinka ba, to wannan babu laifi. Ina ba ta mun gane. Shi ba abincin wanda ba auna shi ake yi ba ko ana shi ake musa nauyi, malamai suka ce wannan babu wani matsala. Ina ba ta mun gane. Tunda kun ga dama ita Malikiya abin da ta cewa abin da auna shi ake yi kuma na abinci, awon ko dai a sikeli ko kuma a mudu. Wannan shi ne kusan ina ganin abin da galibin malamai suka ta yi. To kuma nan tun da galibi an yi bin Malikiya a wani abin da bai saba ma ka'ida ba, musamman in maganganu aka yi, to za ku ga galibi malamai sun yi karkata akan abin da Malikiya ta tafi kan shi, saboda maslaha al'umma. Dan abin da ka daɗe kan shi, to kusan a ce maka kuma ka tashi ka komo wani wuri, in dai wannan abin akwai maslaha, to sai a baka akan wannan abin, ba wani laifi ba ne ba. Da haka babu laifi in sai da wani abu duk da bai kai ga zuwa hannuna ba, bai kai ga zuwa hannuna ba, amma na riga na saye shi na biya, to ina iya sai da shi in dai ba abinci ba ne wanda ake aunawa a awo sananne. Amma yan abinci ne na saya, to wannan labudda sai ya zo hannuna. Ina ba ta gane. Da haka baya halatta in sai da gero da na sau sai ya zo wurina buhu guda, domin buhu yana sabawa, wani buhu yana yin wani buhu. Don in za a aje wani buhu a ce wani ya zaɓa, ba zai zaɓi wani ba, kaga kenan akwai matsala kenan. Wuri ne ya kamata in abinci ne wanda ake aunawa da mudu ko ake aunawa da sikeli, to wannan wajibi ne a ce ya zo na gan shi, na tabbatar da shi. Sannan kuma ita masarar ya take, mai kyau ce ko mara kyau, idan gero ne mai kyau ne ko mara kyau, mai kwari ne ko mara kwari, kaga duk wannan shi zai nuna maka yadda zaka saye shi ko yadda zaka saida shi.
Haka wannan shine babban abin da ya kamata, musamman ga abin da ya shahi abinci. Wallahu ta'ala alam. Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu amal fatih. An karɓo wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, cewa shi ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa amal fatih, a wato a fatahu Makka, wanda fatahu Makka an yi fatahu Makka ne a shekara ta 8 bayan hijira. A wannan shekara ta fatahu Makka, manzon Allah yake cewa inna Allah wa rasulahu, lalle Allah da manzonsa, harrama bai alkhamri, ya haramta ciniki na giya, saye da sayarwa. In aka ce ciniki ya sha bamban da ka ce saye ko a saida. Shi ciniki ya shahi saye da saidawa. Ina ba ta kun gane. Kun ga ba manzo Allah ba ta ya haramta a sayi ko ya haramta a saida ba. Kun ga duka biyu da aka haramta, ko saye da saidawa, dan shi ne ciniki din. Manzon Allah ya hana cinikin giya, wal maitati, sannan kuma ya hana cinikin mushi, abin da yake mushi musai ne, wannan manzo Allah ya hana cinikin shi. Wal khinzir, sannan kuma manzo Allah ya hana cinikin alade, a saya ko a sai da alade. Wal asnam, da kuma gumaka. Faqila, waɗannan abubuwa ba su kaɗai ba ne haramun, amma dai a nan manzon Allah ya ga maslaha waɗannan abubuwan su ya kamata ya fara jan hankali a kansu, tunda kun ga an riga an yi fatahu Makka. Lokacin da manzon Allah ya aka yi fatahu Makka, akwai gunki 360 a cikin Ka'aba. A lokacin manzon Allah ya je yana tunkuɗe kansu, yana sare su, ana cewa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kun ga a cikin Ka'aba, kun ga ga gumaka tururu, an yi fatahu Makka, an riga an buɗe Makka, Makka ta zama garin musulunci. To kun ga mutanen ba su daɗe ba da barin bautan gumaka. Wani ma har yanzu duk da ya shiga musuluncin, har yanzu tun da an shigo da shi ne da ƙarfi, to har yanzu yana jin cewa har yanzu gumakan suna ɗan tasiri, suna ɗan tasiri. Shi yasa lokacin da ɗan Fodiyo ya jihadi ya raba mutane da waɗannan al'adun, shi ɗan Fodiyo ba musulunci ne ya kawo ba, shi jaddada shi. Da ba mutane musulmi ne, amma malamai suka ce da ɗan Fodiyo bai zo ya jihadin nan ba, to da ƙasar Hausa da mutane sun koma maguzawa baki da sun ban musuluncin kwata-kwata, saboda an kusa barin musuluncin duka, don wasu ma sun ban musuluncin. Tunda mutane kowane suna yin bin al'adun gidansu, in za ka yi rantsuwa, za ka yi rantsuwa da babanka. Mutane kowane akwai kan gidansu. Wannan kan gidan shine wato idan abu ya turnike ka ce to yanzu kai rantsuwa da wannan kan na gidanku, to sai ka yi wannan abu ko mutuwa za ka yi. Ta yi ka ce kai rantsuwa da Allah. Kowane yana da abin da ya kama na al'adunsu da abin da suke yi. To dan Fodiyo ya zo ya jaddada wannan musulunci, ya zo ya gaya mutane abin da da sallama ma ba a yi, sai dai hohonku ko gaharanku dai. To kaga wannan ba sunna ta yi aiki bayan wannan dan Fodiyo. Da ƙasar Hausa ya dai a ce gaharanku dai mata ko hohonku, ba assalamu alaikum. To nan kuma sunna ta yi aiki, ta zo ta koya ma mutane cewa a'a, wannan duk al'ada ce, ba gahara da ake cewa ba, assalamu alaikum ake cewa. To shi ma assalamu alaikum wasu sallaman ku dai suke cewa. Ka san shi mutum kana ta yi kuma shaidan shi ma ya ta yi. Sallaman ku dai masu gida a ce abin. To kaga har yanzu dai ba a sallama ba yadda shari'a ta ce. To abin da ake cewa assalamu alaikum, ku kuma ku ce wa alaikum assalam. To wannan ita ma suna ta yi ƙoƙari wurin koyar da mutane cewa ga yadda ya kamata su ce. Hatta wannan hijabi da gyale ake ta sawa a ƙasar Hausa, gyale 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 gyale. To sunna ta zo ta ce kai, ba gyale ake sawa ba, lullubi ake babba, a baya ake yi. Lokacin da a baya sunna ta kawo a baya, a riƙa sa a baya, yan bid'a sun yi inkarinta, sun yi inkarinta ƙwarai. Shi yasa har yanzu ɗaya rubuci matan shi ba su sa a baya, sai dai babban mayahi.
Ba sa, saboda shi ya san cewa sunna ita ta kawo sa a baya. Tun ana inkari, ana inkari, ana suka, har su ma kai su ma suka bi. Kowa yanzu a baya yake sa. In ka ga gyale sai yan boko ko waɗanda ƙawancinsa ya nisa shi ne za a ga gyale. Yanzu an ban ba gyale, kaga an yi lehe ma ba gyale. Kaga duk da shi ma al'ada ne, amma kuma sai kaga ana sa a baya. Amma da ba ma a baya kwata-kwata. To amma yanzu har ta zo kusan ta mamaye wurare, birni da ƙauye duka an san ma saba da abaye. Yanzu ka ga mace yarinya ta girma ba ta iya hitowa ita ɗaya zal ba wannan abaye, ita kanta kunya take ji sai ta sa abaye. Amma ta ɗan yaho ɗan gyale ta hito, wallahi akwai wanda ba ta iya wannan. To kaga yanzu ashe karatu ya je ma mutane, ilimi ya fara nisa, har an fara yada al'adu da yawa da aka saba da su a da, wanda ita al'ada ana yada ta ne da karantar zuwa, da karantar zuwa da wa'azi suke sa sai a yada al'adu, a ɗauki addini a riƙa yi. To kun ga a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimci cewa akwai bautar gumaka, akwai mushe. Wannan cin mushe ba wani abu ba ne ba, abin ka ya mutu abin ka ya asara ba. Ai ga ya mutu ba ruwanka, a'a za ka lallaba ka je ka ci abinka. To su jahiliya dama ba hana cin musai ba, ba hana cin alade ba, amma musulunci ya zo ya hana wannan, ya hana wannan. Duk abin da yake musai ne, abin da ake ci din to ba za a ci shi ba inda musai ne. Shi yasa ma manzon Allah ya ba da ka'ida ɗaya, idan abu na halbe halbe ko mota ta kaɓe shi ko rashin lahiya, to ya za a yi da shi? Shin za a yanka ko kuma za a yanka ba? Sai manzon Allah ya ce a yanka shi. Ma alharar dama, duk abin da kuka yanka kuma jini ya zubo, wa dhikra smallahi alaihi, kuma sannan aka ambaci sunan Allah wurin yankan, fakulu, to ku ci. Kaga ka'ida guda biyu ce. Na farko a ce bismillah in za a yanka, na biyu idan an yanka jini ya zo, to shikenan sai ku ci. An gane ko? To kun ga ashe kenan idan ana son a yanka wani abu, ba dole ba ne ba sai an mai da abun gabas, ko ina ka kalla ka yanka shi. Idan kila zai mutu ana ta fama da shi, kada a ce dole kuma sai an markaɗo shi dole ya mai, ko ina yake ku yanka. Ƙa'ida babba ita ce ka ce bismillah ko ina ya kalla. Amma cikin kwanciyar hankali za a yanka, to a kalli gabas. Ina ba ta mun gane, a kalli gabas. Sannan kuma abin da muke yi na cewa abu zai mutu sai mace ta hito da wuka ba kowa ba wani namiji sai abu abin ya mutu, wannan kuskure. Idan mace tana iya yanka, ba wanda ya hana mace ta yanka. Sai dai su mata abin da ya sa ba a wajabta musu yanka ba saboda sun yi maza tausayi. Yanzu wata macen in ba ta fara yankan ba ta yi da sai ya mutu. To kaga ai kuma abu bai ba, saboda tausayi mata ke gare su. Kai kawo namiji sai kai ta killa kanu ba wani abin da ya sha ba kai. Amma ba wanda ya hana mace yanka in tana iya yanka. Da kada ki ta yawa da ɗan zakarin ki ga hukar ki yanka mai washi har abu ya mutu ba a yanka ba, kin ga kin asara ga nama babba kuma kin asara shi. Kin ga nan ba shagali kenan tunda an yi asara. Da haka ya halatta mace ta yanka in tana iya yi, ya halatta. Kuma shi yanka ba wajibi ba ne sai an kalli gabas, amma abin da ke wajibi sai an ce bismillah, sai an ce bismillah. Sannan kuma ƙa'ida idan jini ya fito to shikenan. Idan dai aka ce bismillah aka kuma jini ya hito to shikenan. Amma in ka ce bismillah jini bai hito ba, to ba za a ci ba. Idan kuma ba a ce bismillah ba jini ya hito, ba za a ci ba. Kana ta kokowa ba da zagi ka yanka kyau, kana yanka ga gurga ba bismillah kuma ga jini ya hito, to ba a ci. Ina ba ta mun gane, saboda ba a ambaci sunan Allah ba. Wani ma zagi ya kila zagi yana ta afka zagi yana yankan, to ala kai ka ci wannan. To bare ma kuma wanda za a ce wanda aka yanka ma aljani, aljani ya yi umarni a yanka, wannan ba za a ci ba ko kaɗan. Wannan ma cin ta shirka ne. Mun gane ko? Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin sai ya kalli wasu abubuwa waɗanda suke manya-manya a kuma al'ada ce ta jahiliya, sai ya ce to an hana wannan abu. Sai ya ce wa alaikum salam.
Amma malam, idan musulmi ya yanka abu ya mance bai bismillah ba, za a ci?
Na'am. Ai nan ba mantuwa muka ce ba, mu mantuwa muka ce? Ai ba ce aka yi mantuwa ba nan. Bai yanka shi bai yi bismillah ba.
Sannan kuma jini ya zo. Kaga ai munan sharɗi biyu ne a manzo Allah ya kawo. Ma alharar dama wa dhikri ismallahi alaihi fa kulu. Kaga ita mantuwa babun ta daban. Ina ba ta mun gane. Kaga yanzu wanda ya ƙi yin sallah da gangan, malamai sun yi maganganu cewa ma ba zai rama sallah ba. Wasu suka ce ya rama, wasu suka ce ba zai rama ba. Ba aya ko hadisin da ya ce ya rama ta ya bata da gangan. To amma idan mutum manci ya haye,
Yawa, to ai shi ne nake so
a'a, to ashirin ce ma ka ga shi ita mantuwa babun ta daban. Mu nan ai kaga bai maganar mantuwa ba. A shi kin yanka shi bai ce bismillah ba, kila wani kiki ne shi ma ya ta amka wasu zagi misali wurin yankan. To kaga nan ba maganar wani ci. Amma idan mantuwa ce ya bai ce bismillah ba, daga baya sai ya ce bismillah, kaga wannan babun ta daban. Ina ba ta mun gane. Amma haka kawai yake cewa ya ta wasu surutai ko kuma ya ma yanka da sunan wani aljanna, wannan ba za a ci ba. Wallahu a'lam. Da haka manzon Allah ya ce inna Allah wa rasulahu harrama bai al-khamr wal maitat wal khinzir. Malamai suka ce wannan taukidi ne iri biyu manzon Allah ya awani da shi. Inda ita wato harafi ne na taukidi, duk abin da aka ce inna lallai, kaga kowa ne zaka baga kace kana mai kura ne kace lallai idan ka kare wannan abun, kaga ya sha bamban da idan ka kare wannan abun, kaga akwai bambanci. Idan manzo Allah ya ga dama sai ya ce Allahu wa rasulahu, kaga ya ce Allah da manzon sun hana, amma sai ya kawo harfin taukid inna Allah wa rasulahu. To kaga inna harfi ce na taukidi. Sannan kuma malamai suka ce idafa da ya da Allahu shi ma nuna taukidi. Ko ta yi inna Rasulallahi, ko ta yi manzon Allah ya hana, a ya isa. Dama shari'a tana zuwa hannun ta ƙarƙashin Allah ya hana abu ko manzon Allah ya hana abu. To amma manzon Allah sai ya raba abun kuma ya ce lallai Allah. Kaga ga taukidi na farko ga taukidi na biyu, sai ya gwama. In ya ce inna Allah harrama hadha ya isa. To amma sai ya taukidi na kuma na karo na uku ya ce Allah da manzansa. Kaga taukidi wajen kala uku ke akwai. Na farko ya kawo inna harfu taukidin, ya kawo Allahu a ciki, sannan kuma ya idafa Allahu da rasulahu. Kaga wannan taukidi ne. Malamai suka ce wannan yana nuna ƙarfin taukidin da ke akwai cikin wannan magana, da kuma hanin da aka yi cewa lallai Allah da manzonsa sun haramta waɗannan abubuwan, sun haramta giya sai da ta cinikinta, sun haramta cinikin mushe, sun haramta cinikin gumaka. Faƙila sai aka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, a ra'aita shuhumul maitati, to yaya maganar kitsan dabba wadda ta mutu, abin da ya mutu mushe ya to ya bayanin shi mu iya wani da kitsan shi? Fa innaha yutla biha sufun, domin ana shawa shi ga jiragen ruwa kwale-kwale. Kwale-kwale tunda na katako ne, kun ga an dan shawa dan wannan kitsan, kaga zai dan yi dan kwari-kwari, to ana shawa shi. Wa yudhanu bihal julud, sannan kuma ana shawa shi kuma ga ana shawa ma fata, sai ta dan yi maski fata, ga an shawa mata wannan man, ai tana saki ta yi dan abin da ake so a yi da ita. To shi da suke bashi wannan labarin. Sannan kuma suka ce wa yastasbihu bihan nasu, sannan kuma mutane suna amfani da wannan kitsan a matsayin hitila, su kunna hitila da shi. Kun ga wannan manzon Allah an bashi labarin wasu abubuwa uku da ake yi da wannan kitsan, ko kitsan dabba da ta mutu. Faqala, sai manzon Allah ya ce la, ya ce a huwa haramun, ya ce a haramun. Kun ga kola, malamai suka ce kola manzon Allah ya ce ta isa. A'a, duk suka gama wannan bayanin, ce shin ya Rasulullah, shin kitsan mushewa, kitsan dabba da ta mutu ana sa ma jirgin ruwa shi ko kwale-kwale a shafa mashi? Shin mu iya sa ma kwale-kwalen nan a shafa mashi, ko kuma mu sa ma fata da ake abin nan da ita, ko kuma a riƙa kunna hitila? Sai ya ce a'a, bai isa ba. Wannan ya isa amsa, ai amsa ta yi ko?
Sai manzon Allah ya ƙara taukidi wurin amsa, ya ce huwa haramun. Ya ce a haramun ne, a haramun ne. To shi ne bayan wannan haramun sai kuma ya musu tahziri, ya ja kunnensu kan irin wannan abun. Manzon Allah ya ce sun maƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inda zalika, akan wannan abin da suka faɗi, qatalallahu Yahuda, wato Allah Maɗaukakin sarki ya tsine ma Yahudawa. To kamar zaka ce me yasa Allah ya tsine masu? Manzo Allah ya ce inna Allah lamma harrama alaihim shuhubaha jamaluhu. Ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu cin kitse na dabbobi, ya haramta musu cin su ci kitse, duka su ci naman, sai Allah ya ce to amma kuma kitsen haramun ne. Kamar mu nan sai a ce to duk ku ci awaki, ku ci tumaki, amma kitse haramun ne ku ci. Kaga za a ci naman ko? To amma haramun ne a ci kitsen. To lokacin da Allah ya yi wa Yahudawa haka, ya ce to su banda kitsen, za su ci dabbobin nan amma banda kitse, kitse haramun ne wurin su. Jamalu, sai suka tattara kitsen, sai su ebe kitsen, ba za su ci ba. Sun ba'uhu, sai su sai da kitsen. Fa akalu samanuhu, sai su je su ci kuɗin. Kaga sun sai da kitsen, tunda an ce kada su ci, sai suka sai da kuɗin, kuma sai suka je suka yi amfani da su. Jamaluhu ai azabuhu, ai wannan jamaluhu da aka ce ana ne ai su tattaro shi, su fiddo shi daga inda yake, sai su tattara, sai su je su saida. To kun ga a nan wujirin wani aiki ne wanda aka haramta, sai aka yi dabara. To a nan wujirin duk abin da ya mutu ba magana ka ce to bari in ɗauki kaza nashi, sai dai abin da shari'a ta ba da ta ce a iya yi. Idan aka yi togaciya kan wani abu, to wannan babu laifi. Ina fatan kun gane. Da haka nan mushe duka haramun ne a amfani da shi, haramun ne a ɗebi wani abu na mushe a amfani da shi. Ita shari'a akwai abin da take kallo, sai ta yi wani abin da ake ce masaddin lizzari'a, toshe kafar ɓanna. Wallahi wani aka ce mai aya ka iya ɗaukar kiɗan kai amfani da shi, to ƙarshe naman ba sai ya amfani da shi. Shi yasa ita shari'a idan aka ce kakkai kaza ko abu kaza haramun ne, to sai a ce to kakka zo wuri kaza haramun ne. Shi yasa malamai suka ce ita zina, Allah Maɗaukakin sarki saboda munin ta ba ca ya kakkai zina ba. A Alƙur'ani Allah bai cika da ku zina ba, sai Allah ya ce wala taqrabu zina, kakku kusanci zina. Kaga ita kusantar zinan ma an hana ta, ba wai kai ma yi zinan ba, saboda ita zina ba ta yiwa sai an kusance ta. Dan ba za ka taɓa ganin wasu mutane guda biyu, wai mace da namiji da suka yi zina, alhali ko ba su taɓa ganin junansu ba, ko bai taɓa magana da ita ba. Ai kaga dole sai an yi magana. Yana daga cikin kusanci shine kallo, yana daga cikin kusanci shine magana. To kaga duk waɗannan abubuwan sai Allah ce to kada ku kusanci ma waɗannan abubuwan. Shi yasa kallon sai aka ba shi ka'ida, ita kanta aka ce mata ga shigar da za ta yi. To kaga wannan duk kusantar zina ce sai aka hana. Da haka kenan ashe waɗannan abubuwan ka baki ɗayan su an hana su. Ba magana kai amfani ka ce to yanzu bari in je in shafa na in ɗebo kitsan na mataccen in je in yi amfani da shi. A'a, ka te ka samu mai rai, mai rai ko wanda aka yanka a halarce, ka ɗauki kitsan shi, tunda ai wanda aka yanka shi ma yana da kitse ko, sai ka te to ka samu wannan, ba wai na abin nan, ba wai na matacce ba. Da haka wannan hadisi abin da yake nuna mana shine haramcin waɗannan abubuwan cikinsu da bai ɗinsu. Ma'ana ba za ka duk abin da aka ce haramun ne, to babu wata hanya da za ka bi kuma ka ce bari ka ɗanyi kwana ka yi wannan abin ba. Kun ga kamar yadda aka ba mu labarin wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mai da birai lokacin da Allah hana su yin su ranar Asabar, to sai suka yi riƙa yin hikima. Daga baya da aka hana sai suka fahimci, ah to ai shi ashe kihin ya yi hitowa ranar Asabar, ashe ranar Asabar yake hitowa. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bamba kihi wannan rana ya ɗan walwala, kada a ce bai da sukuni. Ko su dabbobi da Allah ya su, ai Allah bai yi su ba duka a mace su kakaf, a su dan samu wata rana ta sukuni, ko da akwai wata rana kuma da za a zo a kakkama su. To sai suka riƙa yin dabara. Ranar Asabar aka hana su ko, Sai su taho da daddare daren Asabar ɗin, kamar jiya kun ga yau wannan daren Lahadi ne, to sai zo da daddare ranar Juma'a daren Asabar ɗin, to sai zo sai su ja tsanya, sai su ja tsanya. In suka jawo rami, suka jawo rami, sai zo su yi wani kwami ƙato ta yadda wancan ruwan zai iya tahowa nan, zai iya tahowa. Idan ya taho, ya taho da kiyin, zai iya shiga nan cikin wannan ramin, kaga ba zai iya hitowa ba kuma in ya shigo. To sai suka riƙa yin wannan dabara tun da ranar Asabar aka hana su kamu. To idan suka yi wannan abin daren Asabar ɗin, to ba su zowa sai ranar Lahadi. Da sun zo Lahadi sai su zo su yi ta ɗiba. Kun ga wannan ai dabara ce suka yi. Kaga kenan an ƙi cin biri an ci dila kenan, ba su ji waɗin magana ba kenan. To shi yasa sai Allah ya maida su barai da suka yi haka, tunda dabara ce. Shi yasa duk wata hikima in Allah ya ce kankai karatu, kada kai, kawai kada kai. Shi yasa duk wanda zai saba ma Allah cikin wani abu, to sai Allah ya jarabce shi. Allah ya ce at-talaqu marratani, shi saki daki daki ake yin saki daki daki. Wala in kai ɗaya to shikenan, sai ta zauna ta gama idda. In kafin ta gama idda an shirya kuma, sai kuma ka ƙara yin wani ɗayan ka tashi. To wani sai in ya tashi kawai sai ya ce da muke saki 1000, shi ya ƙure. Sannan Allah ya ce kada ku saki mata suna cikin idda. To shi wani ba ruwan shi, kawai zai yi. Kaga wannan saban Allah ne. To in Allah ya tashi kawo mutum sai ya jarabce shi, ya zo ya ta neman fatawa, sai ya mata saki, ya mata saki 1000. To kaga ba a yin saki haka. To kuma can kuma daga baya bayan ya huce kuma sai kuma ya ga a in ya shigo gidan ya ga shi ɗaya ne, in akwai wasu yara su fasa mai kuka, to ya hankalin shi ya tashi, sai ya gane ashe tana da amfani yanzu. To sai ya nemi sulhu, sai ya ta tunani ya ce ah, to ai kawai shi ya taɓa jin wani malami ya ce in an yi saki uku ai saki ɗaya ne. Sai ya je ta neman fatawa, wai ya malam, Allah shiga ta malam da Allah ya wanda ya saki matar shi saki uku baki ɗaya. Dole sai ya gano yadda zai bashi fatawa, eh ai ɗaya ne, ce yawwa. Yanzu saboda mi? Saboda yayi abin da ba daidai ba. Sai na Umar ya ce duk wanda ya saki matar shi saki uku yanzu ta saku, saboda mutane Allah ya muku rangwame, kuna banki abin da Allah ya muku rangwame, ba ku son sauƙi. Ana ta kawo kyasa-kyasai cewa wanda ya saki matar shi saki uku ga baki ɗaya, ya ce kai daga yau duk wanda ya saki matar shi saki uku to ta sako saki uku, sai ta yi auren wani kala ya zo ya aure ta. To kun ga duk wanda ya wani abin da ya wuce ka'ida, to sai Allah ya jarabce shi. To shi yasa su ma waɗancan waɗanda suka je suka yi abin da ba haka Allah ya ce ba, sai Allah ya jarabce su. To kada in Allah ya ce kada a yi kaza, kai kuma ka je ka bi wata hanya da wani kwane-kwane ka yi abin, duka baki ɗaya za a bari. Da haka shi za ka ga wasu yanzu irin hikimar da suke yi, duk da ba dai wasu kai tsaye suke abinsu. Wani shi bai cin kare, yanzu inda za ka yanka mai naman kare zai ce shi bai cin kare, ai haramun ne, amma kuma zai sai da kare ko? To a duk ɗaya ne, duka ɗaya ne, da hawaye abin gaba kai ka cinye shi ɗaya ne. To amma bambanci, duk wanda ya sai da kare to ɗaya ne da ya ci kare, duka haramun ne, kamar yadda muka karanta a cikin hadisan da ya gabata. Da haka ko ka ci naman kare ko ka ci kuɗin kare, wannan duka ɗaya ne. Kuma da gangan kai wannan abun, to Allah yana nan yana jiran ka, inna rabbaka bil mirsad. Da haka mu ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya ce mu bari mu bar shi, shi da zama alkhairi a gare mu. Mu ji tsoron Allah. Shi Allah in ya sa ka'ida, ba wani soja zai kawo ba maka gare shi ta yadda in baka yi abin ba ya buge ka, ba haka ba ne ba. A shi Allah zai ce ba kaza haramun ne, tunda ya baka hankali zaka gane abin haramun ne. Idan ka bi, alhamdulillah, ka taimaki kanka. Idan baka bi kuma kai ka cuci kanka. Da haka duk abin da shari'a ta ce wannan abu haramun ne, to mu haƙura da zuciyarmu mu ƙyale wannan abu. Da haka abin da yake mushi, wallahi kada mu ce shi. Kada akuyarka ko akuyarki ta mutu a lallaba a yanka, a zo a ce ai wannan an yi riga an yanka ta, ai tana alba alba ta gaba take da mutuwa aka yanka, kuma kai ka san musu ce a dan dai a sai da kada a yi asarar kuɗi.
Idan ka yi haƙuri cewa musu ta mutu baka sai da wani ka cuce shi ba, sai Allah ya maida maka wanda ta yi wannan, saboda ƙoƙari da kai ka biyar da Allah ya ce. Tunda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mahita. To Allah ya sa mana mahita. Da haka ina ganin nan zan dakata insha Allah a ƙarshen wannan babi wanda yake magana akan raya wa gairi wa gairi zalika. A karatunmu, ko in ce a sati mai zuwa in Allah ya kai mu ya ba mu ikon yi, sai mu tashi babu salami, babu salami, babu sallami ko kuma salaf. Wani hadisin ko kuma wani bugun sai a ce as-salam. To duka dai bashi ne ake nufi. Kuma malamai sun kawo me yasa aka ce sallama, me yasa aka ce salam din. Amma dai a sati mai zuwa insha Allah za mu tashi daga wannan babin har zuwa abin da yake babi na ƙasa da izinin Allah. Da fatan abin da muka karanta wanda yake da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya fahimtar da mu kuskuren mu domin mu gyara a gaba. Waɗanda ba su da lahiya, yan uwanmu da ke cikin gidajen su ko suke a asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka rasu daga cikin iyayenmu da malumanmu da yan uwanmu, Allah ka ji kansu ka ramshe su. Akwai wanda ta rasu yau, baiwa Allah nana, wanda kusan ya wuce wata, ina jin an ma kai wata 2 kenan go, ta samu haɗari na gobara a cikin ɗakinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanta da rahama, ya sanya wannan abu ya zame mata dalilin ta na shigarta aljanna, ya gafarta mata zunubanta, ya ba 'yan uwanta da iyayenta haƙurin rashinta. Mu kuma da muke da rayuwa, idan lokacin yayi, Allah ya samu cika da imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Foyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Triangle, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.